Ya kalle ni sai ya haka. Ya ci gaba da jan carbinsa. To da na ga haka, na ga ina jan carbin. Wallahi mala, akwai wani alƙur'ani izu 60 wanda Malam Isa Waziri ya ba mu shi. Na taɓa wa'azi a masallacin Isa Waziri. Nan namu na Kano, masallacin Murtala. Wallahi da na yi wa'azi, na yi wa'azi. Allah gafata malam, aka taru. Wallahi da Malam Isa Waziri ya zo wucewa, Allah gafata malam, sai ne mai addu'a. Ka san malami ina so kai mai addu'a. Eh, na ce Allah ya inganta zara, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya raba ka da duniya lafiya, sai ya ji daɗi. Wallahi da ya karkace sai ya ɗauki 100,000 ya sa aka aiko man da ita da kuma Ƙur'ani. To wannan alƙur'anin haka na hannu, wallahi in ka gan shi deep sai gaban ka ya faɗi. A faifai ma alƙur'anin abin da aka taya ƙur'anin fa 80,000 ban sayar ba. 80,000 rubutun hannu ne. Na rantse da Allah. Kuma yanzu haka jakat banda yana cikin gafaka a faifai, jakar da na sai masa wallahi ta kai 5,000, yana nan na ɓoye shi, so nake ɗana igada. Ko ba haka ba ne malam? Na rantse da Allah sai na kinkimi wannan Qur'anin, sai na je na tsugunna haka a gabansa, na ce baba dattijo, dan darajar wannan alƙur'anin na hannu, rubutun hannu, ka gaya min abin da idame ka. Da tsohon ya haka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ce yaro, ya aka kai min haka? Me yasa kai min haka yaro? Ai da ka ƙyale ni, amma yanzu ka haɗa ni da wannan dattija. Da ya kalle ni, ala gafata malam, ya ƙara kallo na, ya ce to malam, zan gaya ma abin da ya dame ni, amma ba dan kai ba, ba dan magiyar ka ba, saboda darajar wannan tsoho alƙur'an. Da ya kalle ni ya ce yaro, ka ganni? Na ce na ganka. Ya ce ka ganni? Na ce na ganka. Ya ce to abin da ya baro da ni daga gida, yaro da Allah ka san wani gari ana ce mai Jama'ari? Na ce na san Jama'ari, wata kasuwa mai ci ran Asabar gaba. Ya ce to ni ba Fulatani ne a karkara a can Jama'ari, kuma dama can ni almajiri ne. To Allah da ƙudurarsa sai Allah ya jarabce ni, ban taɓa haihuwa a duniya ba sai yaro ɗaya. Wannan yaron shine na farko, shine da na tsufa, matata ta tsufa, sai muka samu haihuwa. A ranar sunan yaron daga riga-riga ta garuruwa aka dinga zuwa ana mai murna, sai da na tsufa na samu ɗa. Malam, wannan yaron bacci ba na iya yi sai da shi. Idan za a tafi bikin sallah gani, Allah gafata malam, da bukukuwa, ya ce hammaraki nake sayarwa na har haɗa, kuma kafa ta kafa yaron ba inda yake zuwa, tun kafarsa ba ta kaiwa, Allah gafata malam, na sai masa mashin saboda ƙaunar da nake ba. Ya ce to jarabtar da Allah imin ɗan kashe wayan nan. Ya ce jarabtar da Allah imin wannan yaron sai yaron aka rasa. Sama i ƙasa i. Ya ce malam Allah asar, ya ce malam na ga tashin hankali. Ya ce yanda na ga rana haka na ga dare. Ya ce da gari ya waye sai na dinga bin riga-riga ina tambaya, ba a san inda yaron yake ba. Sai aka ce in je rediyon Jigawa a yi man cigiya, in je rediyon Kano a yi man cigiya. Ya ce to da ike ni almajiri ne, ban je gidan boka ba. Sai na ɗaura alwala, sai na miƙa lamari na Allah. Na ce Allah, ɗana ya ɓata, Allah ka nuna min inda yake. Idan a ruwa ya fada, Allah ka nuna min. In mota ce ta buge shi, Allah ka nuna min. Allah ka nuna min halin da ɗana yake ciki. Ya ce wallahi malam ban yi baccin awa ɗaya ba sai ne mafarki duniya ta cika da haske. A mafarki sai aka nuna min barayi ne suka sace shi. Da suka sace shi, su kuma barayin yanzu suna Legas. Ya ce ban taɓa zuwa ko Kaduna ba. Ya ce na zo Kano, algafata malam, aka kai ni waje wani kwanar dawaki. Daga nan aka ɗoro ni a mota aka kawo ni nan, ban taɓa zuwa Lega ba. Ya ce yanzu abin da ka gani yaro a nan. Ya ce wallahi malam barayi nake nema. Kuma duk inda na je na tambaya ba a gansu ba har yanzu. In na je gun mutane na ce da Allah ba ku ga barayi ba, sai a yi min dariya. Na ce to ai babu biri ya yi kama da mai. Ai ba ka je ka ce ina barayi ba. Muna addu'a Allah ya raba mu da barayi, kai kuma kake fata ku haɗu. Ya ce i, ni so nake in gansu.
Wallahi zan taimaki tsohon, ashe zan ga bala'in da ban taba gani ba. Ban taba ganin masifa irin wannan ba malam, tun da uwata ta haife ni. Da na kalli tsohon na ce, baba dattijo, ka tashi zan biya ma kuɗin mota zuwa Kano. Daga Kano zan biya ma kuɗin mota zuwa Jama'are. Ka je ka buɗe hannu ka roƙi Allah. In ya ga dama sai ya baka ɗa. Wallahi da na lallahi tsohon, da tsohon ya kalle ni ya ce, yaro, tun da na zo nan Legas ban taɓa ganin wanda ya gaya min gaskiya kuma zuciyata ta nutsu irin ka ba. Malam, ai sai mu tafi. Allah ya kiyaye, Allah ya kai mu lafiya. Wallahi malam, kan mu zo gindin mota sai muka dinga hira. Yake cewa to in ma Allah ya karɓi abinsa, ai haka Allah ya so. Allah gafata malam, ni ma wata ran mutuwa zan yi. Kai da na dinga lallashin tsohon, na rantse da Allah ba mu hau mota ba sai da na ga ina murmushi. Wanzaman nan da ita so ya kalle ni ya ce, kai malam, a kiyaye ka, Allah ya ma baki, Allah ya ma naci da hikima. Yanzu wannan tsohon ya ce to ai gahi mai imani ne ya taho da mai gida, arewa za mu koma, yau za mu koma, za mu ga iyalanmu kuma za mu je mu ci gaba da addu'a. Wallahi mala, ashe za mu ga bala'i. Tsohon ya zauna a kujerar gaba, ashe inda ya zauna gefe wani ne ya kama waje, shi kuma da jakarsa. Mutumin da ya fito a gwaje sai ya fusgo tsohon, ya ce da Allah ba mu maza ba ka ga na ajiye jakata ba, ni ne a wajen. Sai na ce to mala, ai da ciki da waje ai duk ɗaya ne, a matsayinsa na tsoho kai ka shiga daga ciki ya zauna gefe, ai ya fi ka girma Alhaji. Ya ce wannan tsohon ba shi ne ya zo yana neman barayi ba, ya zan hau mota da wannan mahaukacin tsohon? Na ce to ai saboda ka baro mahaukaci a gida tsohonka. Mukai kata kata. To da yake direban da yake wayo, ka san shi yasa mu ba ma faɗa. Mu yanzu a ƙa'ida, yanzu ran na algafata malam, wallahi wani kwandarsa na zo gita a mota haka kawai he zaga. He na kasa haƙuri, ina leƙowa kuma duk mota, a ran ma akar maka Allahu. Ina leƙa kuma he na ga hadda siriki na, he na ji kuma kamar an ji kaburi. Ai mu ba dama faɗa kuma. Yanzu ko mari na kai, algafata malam, abin Allah ya kiyaye, ka zabga min mari. To duk wanda ya taso kife na za a yi. Sai a ba aram, a ba malam, kai da kake faɗakarwa, kai da kake gaya mana malam, ko ba haka ba ne malam? To mu dole he da taka tsantsan. Mu fa yanzu ko budurwa ce muna santa da aure, ba dama mu je kai tsaye. Dole he kana ɗan laɓe-laɓe, kana ta, saboda mutane. Yanzu nan kaga ana. Malam mai wa'azi ne. Ko shi mai wa'azi bai san. Inna lillahi musulmi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi direban da yake wayo, ashe ya san ni. Wallahi tallahi yana kewaye sai ya kalle ni ya ce, "A jika malam, jika malam." Ya ce, "Ai tun muna yara nake zuwa wajen wa'azinka a nan bakin kasuwar Sabon Gari." Ka san da bakin kasuwar Sabon Gari ba ta. Daga daidai ƙofar da za a shiga kasuwa, daga haka fili ne fetal, da a nan muke wa'azin. Me kuma a gindin gada, me kuma a singa. Wallahi tallahi malam ya ce, "Ai ba da wannan tsohon ba, ko da kare ka zo sai na kai shi Kano." Taimakon Allah bai zo ba. Alhajin nan ya ce, "To in dai da tsinannen tsohon nan za a hau mota ba zan hau ba." Da ya ga mota za ta cika in rasa waje, alhajin sai ya hau. Wallahi tallahi dan kashe wayan nan. Inna lillahi musulmi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi malam tsohon yana kujerar gaba, muka hau mota. Da direban ita ho sai muka ba sabuwar hanya. Allah ka raba mu da masifa, ba ku ce komai ba. Wallahi tsakar dare mota tana fa tafiya tsakanin Lakwaja da Okene, tsakanin Lakwaja da Okene, a daidai wannan jejin. Wallahi malam tsakar dare sai muka ji direban ya taka birki ku. Me kare bala'i? Me kare bala'i? Sai ya kare mota bata faɗi ba, sai ta tsaya cik. Wallahi malam sai na ji direban ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ba na bacci a mota. Na leƙa na kalla direban, na ce, "Direba, mai ya faru?" Ya ce, "Malam, a yi addu'a." Malam na ce, na ya ce, "Mun game da masifa." Ya ce, "Amma da Allah malam ɗan zuro kanka." Da na ɗan zura kaina ta gefen su haka, ya ce, "Da Allah idan na kunna babban haske, in na yi full, ka kalli kwaltar nan ka gani." Ina leƙa kaina da in full ɗin mota.
Na rantse da girman Qur'ani ido 60, wallahi malam sai na ga mutane baki kiran da mugayen bindigogi zundu. Ban taba ganin bindiga irin wannan ba. Zabga zabga bin, wallahi malam ko a fim ba irin wannan bindiga. Kai daga gani ba za ka yi gaddama ba. Wallahi malam sai ya kashe ful ɗin motar, ya ce to aran ma ya kamata a yi? Wani mutum a kusa da ni ya ce to malam abin da ya kamata a yi, a yi kwana a koma, a yi kwana a koma. Na rantse da girman Allah waye ɗaya?
Allah.
Direban da yake mai hankali ne sai ya kalle shi ya ce baka san hanyar Legas ba, barayin hanyar Birnin Gwari su ake juyawa, amma tsakanin Lakwaja da Okene duk barawan da juya, duk wanda juya da mota, ya ce wallahi tallahi kwanansa ya ƙare. Saboda haka.